Taslim kashi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim, littafi na 27. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gabansa ne ya yanke ya faɗi, in kuwa ita ce tana zuwa zan tafi, don tsab za ta min rashin mutunci a gaban Elbrahim, ba kunya ne da ita ba. A haka suka karasa falon saukar baki. Elbrahim sai kaɗa kafa yake, Izuddin kuwa ya zuba wa ƙofar shigowa ido kawai yana kallon ikon Allah. Taslim kwalliya ta yi sosai a rana, har su jambaki ne da gazal ne da jagira ne da jalebe ne duk ta sanya don ta yi kyau. Don a ranar ta sha alwashin bayyana kyawunta ga Elbrahim. Don ta ga Yusra na neman ƙwace shi gaba ɗaya ma tun daga kai ta jiya, har ma ta fara jin tsoron 'yar yarinyan. Har ya iya mantawa wai bai tashe ta ta yi sallar asuba ba a jiya jiya. Combination ɗin wani yadi ta saka, orange and dark blue. An yi mishi ɗinkin riga da skirt. Kayan sun zauna ɗas a jikinta. Gyaran da umman ta yi mata jiya na musamman ne don wani irin haske ta ƙara yi. Fatar ta yi laushi, ga uban ƙamshin da take, komai ta taɓa sai yayi ƙamshi. Fatima ce ta kashe mata wannan ɗauri na ɗan kwali. Sarƙarta da ɗan kunninta ma orange and blue ne. Ba ƙaramin kyau ta yi ba ba, don Fatima ma kasa ɗauke idanuwanta ta yi akan ta tamkar wata doluwa. Flat shoe ta sanya, ta kalli Fatima ta riƙe ta ce, "Kai, how do I look?" Tana tambayin ‘yar uwar tata. "Extremely beautiful, Antina. I'm sure yau Ibrahim ba zai gane ki ba." Juyi ta ƙara yi a gabanta, tafi Fatima ta fara yi mata tafi, ta ƙara kyau, ta fita ta yi kyau sosai. Ta ce, "Please dan Allah bari ne miki ko da one shoot, please dan Allah in ɗora a DP na, dan ma kin ce ba za ku yi pre-wedding picture ba wallahi, dan 20 studio kuka da ma 20 24 studio kuka je aka yi muku pre-wedding picture, wallahi da sai kun fi morewa." "A'a sister, ba za mu yi ba wallahi. Kin ga bari na tafi, na bar shi yana ta jira na shi kaɗai. Anti, an jima fa zan zo in yi muku one shoot gaskiya," ta ce da ƙarfi yadda za ta jiyo ta. Tana zuwa ta yi sallama. Izuddin ya miƙe tsaye, Ibrahim kuwa ya saki baki yana kallon ta, gabanta ne ya faɗi da ta ga Izuddin. Kallon kallo suka fara yi wa juna tsakaninsu. Izuddin ya kalli Taslim ya dawo da kallonsa kan Ibrahim. Ibrahim shi kallon Taslim yake kamar yau ya fara ganin ta, don gani yake kamar ma wankan inji aka yi mata ba ita bace. Don tun da yake bai taɓa ganin kyawunta kamar yau ba. Ita kuma Taslim mamaki ya aka yi Ibrahim ɗin ya zo da Izuddin take. Shi yasa ta kasa shiga, ta tsaya daga bakin ƙofa. Da ƙyar Ibrahim ɗin ya iya tattara natsuwarsa. Ya ce, "Shigo mana, kika tsaya daga bakin ƙofa?" Shigowa ta yi jikinta a sanyaye. Ta samu kujera ta zauna, ta sunkuyar da kanta kawai ta yi shiru. Heartbeat, ga Izuddin ya zo, ku gaisa. Ɗagowa ta yi da sauri tana kallonsa. "Izuddin," nuna Ibrahim ya yi da yatsa. "Kana nufin Taslim ita ce wacce kake ce min za ka aura?" "Ƙwarai, ita ce." Dariya ya ƙyalƙyale da shi, "You must be joking, Kamal. Girlfriend ɗina za ka aura? Ta yaya Taslim ta zama girlfriend ɗinka? Na san da take a da budurwanka, amma yanzu she is not." Kallon mamaki yake bin Ibrahim da shi, "Friend, ba dan na san baka shaye-shaye ba, da sai na yi tunanin shaye-shaye ka fara yi. Ko ɗaya bana shaye-shaye kuma na san mai nake cewa. Taslim budurwarka da ka rabu da ita da ita yanzu zan aura." Gurin Taslim ya nufa, ta yi saurin miƙewa, "Kar ka sake ka zo kusa da ni," ta faɗa a tsawace. "You heard him right. We are getting married in 3 weeks time." "Taslim, kin san me kike cewa kuwa?" "Ƙwarai kuwa, mayaudari, tacaccen ɗan iska. Taslim, yanzu zaki iya auren wanda ya taɓa ganin kina sex da abokinsa kuma ya ganki red handed naked saboda ganin mu da yayi har ma su ma fa kin ma manta wannan?" Wani irin kuka ta fashe da shi, ta durƙushe ta riƙe kanta. Gurin Ibrahim ya koma da ya dafe kai yana jin abin da Izuddin ke cewa, yana ganin kamar ma a yanzu ya gansu. Riƙo kafaɗarsa Izuddin yayi yana girgizawa. "Kana ganin zaka iya auren Taslim da ka kama tana sex da abokinka? Kana ganin zaka iya auren yarinyar da na maida tamkar matata har tsawon shekara?"
Na san ma ba za ka iya auren ta ba, kana tausayin ta ne shi yasa ma kake so ka aure ta, don kana ganin na yaudare ta. Amma yanzu na amince zan aure ta, ka janye Kamal na aure ta tunda ni na fara sanin ta, ka bar ni na aure ta, don wallahi ka aure Taslim cutar da ita za ka yi, ba za ka taɓa mutunta ta ba. Komawa ya wajen Taslim da ke ta kuka ya tsuguna a gabanta. Taslim, Taslim, ki yi tunani da kyau, waye ya kamata ya aure ki a tsakaninmu, wanda ya fara sanin ki ya mace ko wanda ya ganki da idanuwansa kina lalata? Ki yi tunani Taslim, wallahi Kamal ba zai taɓa girmama ki ba, in dai kan zai ganki sai ya tuna a yanda ya gan mu, sai ya fi girmama Yusra, kin ji? Saboda ita budurwa ce, virgin ce, ke kuwa you are not. Ɗagowa ta a fusace ta kwaɗa mai tagwayen maruka masu kyau da lafiya a take a lokacin. Ka cuce ni Izuddin, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka cuce ni Izuddin, ka cuce ni, ka raba ni da pride ɗina. Ba zan taɓa yafe maka ba, ta faɗa tana fashewa da wani matsananciyar kuka. Ɗan kwalinta ya zame a kanta ba ta sani ba. Izuddin kallon gashin kanta ya rinƙa yi tamkar wani dolo. Ibrahim da tun ɗazun yake kallon su ya ga Izuddin na kallon gashin Taslim, wani kishi ne ya rufe shi a lokacin da fahimci cewa kallon gashin kanta yake. Ya ƙarasa wajen su a fusace ya ɗauki ɗan kwalinta da ya faɗi a ƙasa ya rufe mata a kan nata. Izuddin kwashewa ya yi da dariya. Dan ina kallon gashin kanta shine kawai ta ka rufewa. Menene ma ban sani ba a jikin Taslim? Na san komai nata in and out. Jin abun da Izuddin ya ce ne ya sa Taslim ta tashi da gudu ta bar falon. Elbaran kuwa cije leɓensa idan takaicin abun da Izuddin ya ce. Ya kalle shi, abun da baka sani ba, sanda nake wa Taslim ya wuce tunaninka. Sannan Allah da annabinsa domin su nake mata son shi. I don't care whether she's a virgin or not. Ko shekara 1000 kai kana sex da ita, ko a jikina bai dame ni ba, domin ba don jikinta na aure ta ba, ba don jikinta nake son ta ba. In baka sani ba gwara ma yanzu in sanar da kai. Elbrahim sakin baki yayi kawai yana kallon Elbrahim da mamaki a fuskarsa. Izuddin, amma dai ba kamar yadda ka so ba Kamal. Kaga ya dafa kafadar Elbrahim. Ka haƙura da Taslim, ni ma na haƙura da ita, shine kawai mafita. Amma in ba haka ba, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. An na san kana so ka aure ta ne saboda tausayinta da kake ji. Sauƙi hannuwansa ya daga kafaɗarsa. In ka ga na haƙura da Taslim to mutuwa ne, ko ita kanta da ta nemi in haƙura da ita. Domin dai yin hakan zai faranta mata rai, to in har ita ce ta yi hakan shikenan zan sallama, zan fawwala. Amma in ba haka ba, ban ga wanda ya isa ya hana ni auren Taslim ba. Murmushi Izuddin yayi, to shikenan abokina, I wish you best of luck. Amma ina so ka sani Taslim har ta mutu na san ba za ta taɓa manta ni ba, kuma san da ta yi min ba za ta taɓa maka rabinsa ba. Gangar jikinta ka aura, kuma na yi mata training ɗin da har abada ko ma waye zai kusance ta wallahi sai ta tuna ni. Na barka lafiya Kamal. Allah ya tabbatar muku da abin da shine fi alheri. As for me, zan je in auri sweet 16 ɗina, in ɓarje ta a leda. Ba sauran wani ba wanda ya gama mammore ta ya mammore. Ya faɗa yana juyawa ya bar falo hankalinsa kwance. Bin bayansa Ibrahim ɗin yayi da kallo har sai da ya daina hango shi. Zubewa ya a ƙasa yana mai takaicin maganganun da Izuddin ya faɗa masa. Wayarsa ya ɗauko ya kira Taslim, yana fara ringing ya ji ana danna masa busy. Ƙara kira ya aje wayar, ya ji wayar a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce a fili. Na san Taslim ranta ya ɓaci. Ta siya mata ya miƙe ya fita. Ya je waje ya ja motarsa ya tafi. Taslim kuwa tana barin gurinsa ɗakin su ta yi da gudu tana kuka. Fatima da ke kwance akan gado tana chatting miƙewa ta yi a ruɗe. Subhanallahi, anti lafiya? Ko kallonta ba ta yi ba ta zube a ƙasa tana kuka. Tashi Fatima ta yi ta je ta roƙo ta, tana roƙonta ta gaya mata me ya faru. Ta ƙi, ta ci gaba da kuka. Ganin ta ƙi ta yi magana ne yasa Fatima ta ɗauko wayarta tana don ta kira Ibrahim ta ji lafiya. Girgiza mata kai Taslim ta yi ta ƙwace wayar. Anti, me haka? Ki faɗa min abin da ke faruwa, kin ƙi ki zo. Kin sa ni a gaba kina kuka. Ki bar ni na kira Ibrahim na tambaye shi me kin hana ni, don Allah anti ki bari in ji. Ya kike so na yi? Eh? Ta faɗa tana fashewa da kuka.
Taslim goge hawayenta ta yi ta fara magana, maganar ta ma da ƙyar yake fita. Kwashe komai ta yi ta faɗa wa Fatima, babu abin da ta bari. Fatima zumbur ta miƙe ta kama ƙugu kan bala'i. Yau Izuddin ya shigo cikin gidan na har da gaya miki maganganun banza. Car uban can, wallahi sai na ci uban Izuddin, sai yayi dana sanin mu a rayuwarsa. Taslim miƙewa ta yi ita ma, Fatima, duk abun da Izuddin ya ce gaskiya ne. Ke ma ki tunani ki gani, wallahi Ibrahim tausayi na yake ji, shi yasa yake so ya aure ni. Dan da Izuddin yake lokacin da Izuddin yake magana shiru yayi bai ce komai ba. To anti, yanzu me kike nufi? Sister, ina so ki gane ko na aure Ibrahim ba zai taɓa ganin mutunci na ba. Gashi ya aure 'yar yarinya, wallahi sai ya fi mutunta ta a kaina. Saboda haka tunda Izuddin shi ya fara lalata min rayuwa, gwara ma na aure shi. What? Anti, kin san me kike cewa kuwa? Mutumin da ya yaudare ki, ya ci wa mahaifiyarki mutunci, eh? Ya rufe ido ya ci miki mutunci, shi kike cewa wai zaki aura? Anti, na yi tunanin ko mafarki kike kin auri Izuddin kika yi mafarki, wallahi tallahi zaki farka da sauri. Izuddin baya son ki wallahi, sha'awar ki yake. Ibrahim shi yake son ki dan Allah. Duk da ya san abin da ya faru, zai aure ki. Ki duba ki ga jiya fa aka kai masa amarya sai da ya zo ya ganki. Haba anti, ki zauna ki tunani da kyau. Wallahi in Umma ta ji zancen nan ranki ba ƙaramin ɓaci zai yi ba. Dan a duniya babu wanda ta tsana sama da Izuddin. Me za a yi da mazinaci mai wari? Tuk, Allah ya tsare ki da auren ƙazami, ta faɗa tana tofa da yawo. Taslim tun da Fatima ta fara magana jikinta ya ƙara yin sanyi, zuciyarta gabaki ɗaya tana tunanin Fatima gaskiya take gaya mata ba ƙarya ba. Haka Fatima na son Ibrahim ya auri ‘yar uwanta, tana buƙatar hakan. Tabbas Fatima, na san Ibrahim yana so na, amma abin da nake so ki gane a yanzu da bai mallake ni ba, babu irin son da ba zai taɓa nuna min ba. Amma daga zaran ya aure ni wallahi zai iya rage sona, saboda duk wani ɗa namiji a rayuwa yana so a ce shi ya fara sanin matar da ya aura, ba wai wani ya sanar masa ba. Yusra, she is young and a virgin. Bayan da ma za a yi ki haɗa matsayina da nata. Ina tsoron ya wulaƙanta ni. Taslim ta faɗa tana fashewa da kuka. Riƙo hannuwanta Fatima ta yi, na san tunanin da kike yi anti. Kar ki manta, Umma tana gyara ki. An jiya na ji tana kira wata ta ce a zo a duba duk abin da ya kamata a yi. Ta ce mata ta zo in ana ma saura sati ɗaya ma biki, ta zo ta tare a gida a yi duk abin da ya dace. Na san watakila Umma ta gaya mata halin ma da kike ciki, ba bari za ta yi ba. Na san za a yi miki gyaran da Ibrahim ma ba zai ɗauka ke ba budurwa ba ce. Amma Fatima kenan, ai ba jiniti ɗaya ne ba a taɓa gyara shi. In aka rasa shi ka rasa shi kenan har abada. Har abada. An ba za ka taɓa haɗa halittar da Allah ya yi da na mutum ba. Amma babu komai, zan auri Ibrahim, na san dai zai fahimce ni kuma zan fuskanci dukkan wulakancin da za a yi. Wallahi na yadda zan aure shi. A'a, a'a anti, anti wallahi Ibrahim baya cikin irin mazan da za su yi haka. Ai kaddara ce ta afka miki, shi ma kuma ya riga da ya sani. To shikenan sister, na gode da shawarar ki da kika bani. Ki rinka sani addu'ar ki insha Allah anti na and for Izuddin wallahi sai na ci ubansa. A'a sister, wallahi in kika so mu shirya da ke, ki fita daga harkar shi. In ba haka ba wallahi za a ji kanmu. To wai ni anti me yasa ma ba kya so in ci ubansa ne? Haka kawai ni dai kan ki fita harkar shi. To shikenan anti, amma ya ci albarkacin ki. Miƙo min wayata in kunna, ɗazu da Ibrahim ɗin ya kira ni kashewa nai. Miƙa mata wayar ta yi ta kunna, ta tsin Ibrahim ne ya shigo wayar ta buɗe ta karanta. Murmushi ta saki a fili, Allah ya bar mu tare habibi. Anti waye? Miƙa mata wayar ta yi ita ma ta karanta. Kai anti, ki gode wa Allah da ya baki Ibrahim. This guy so much love you. Allah ya bani mai sona haka ne ma. Amin yar uwa. Takaici na ma wannan ɗan iskan bai bari ya ga kwalliya ta ba sosai. Ke dai kan bari, amma gobe in ya zo sai ki ƙara masa wani kwalliyar ko an jima ba dan na san ma a yanda kuka rabu ba, tsab zai dawo an jima. Ibrahim ko ransa ne a ɓace ƙarasa gida, yana fakin motar gidansu na fakin. Idi direba ne fito daga motar da basket a hannunsa na abinci. Rusunawa ya har ƙasa ya gaishe shi, ya amsa ya miƙa mishi basket ɗin ya ce Hajiya ce ta ce a kawo, karɓa ya ce a gaishe ta.
Ya yi amfani da makullin hannunsa ya buɗe ƙofar gidan, ya bar motar a waje, da sallama ya shiga falo. Yusra ba ta falo, sai karatun Ƙur'ani da ke tashi a cikin gidan, ga wani ƙamshi mai daɗi da ya bugi hancinsa. Lumshe idanuwa ya ji wani natsuwa na saukar mai, ɓacin ran da yake ciki gabaki ɗaya ragu sosai. Ɗakin Yusra ya nufa, ya tura ƙofa haɗe da sallama. Juyowa ta yi ta amsa tana ninninke kayan da ta cire. Sanye take da riga da siket na English wears. Rigar mai dogon hannu daga chest ɗin a ɗan buɗe. Siket ɗin yellow, rigar black and yellow, ba ƙaramin kyau ta yi ba fa. Ƙura mata idanuwa yana kallon ta. "Yaya, sannu da zuwa," ta faɗa tana sunkuyar da kai. Ƙarasawa ya inda take tsaye ya rungumo ta yana sauke ajiyar zuciya, ya ɗago haɓarta. "I miss you." Runtse idanuwanta tai tana ƙoƙarin ƙwace fuskar ta, ganin haka ne yasa ya haɗa bakin su lokacin. Sai da ya samu mintuna 5 yana kissing ɗinta sannan ya cika ta. "Mu je ki raka ni in yi wanka in yi sallah, kin ji? Sai in zo mu ci abinci." Ya ja hannuwanta suka nufi ɗakinsa. Zama ta a ƙasa ta sunkuyar da kai da ta ga yana ƙoƙarin cire rigar shi. Murmushi yayi, "Little angel, zan ga ranar da zaki daina jin kunyata," ya faɗa lokacin da ya gama cire kayansa daga shi sai gajeren wando. "Ko zaki zo ki min wankan ne?" Da sauri ta girgiza kai. Ya ƙyalƙyale da dariya, "Wasa nake miki, dan na san in kika ganni babu kaya ƙarshen ki zaki firishin ɗin kanki ne kawai ma ki huta da rayuwar." Ya juya ya shiga banɗaki, sai da ta ji ya rufo ƙofa ta ɗago tana murmushi. "Allah ya bar min kai yayana." Ta miƙe ta nufi wardrobe ta ɗauko wani tirikwata baƙi da armless shi ma baƙi. Feffesa masa turare ta ta ko'ina. Ta ajiye akan gado ta bar ɗakin. Yana fitowa ya ga bata nan yayi murmushi dan ya san tana kunya ya shirya a gabanta ne. Doguwar riga ya sa ya yi sallah, bayan ya idar da sallar ne ya je kan gado ya ɗauko kayan da ta ajiye mishi ya sa. Ya fito a falo ya tarar da ita tana zaune akan kafet ta miƙe kafafuwanta. Kansa ya ɗora a cinyar ta ya kwanta. "Little Angel, yunwa nake ji. Je ki ɗauko mana abincin da Hajiya ta aiko mana da shi mu ci a nan, kin ji?" Ƙoƙarin tashi take ya riƙo hannuwanta ya yi mata kiss sannan ya ɗago kansa. Ya kalle ta da kyau. Ta miƙe ta ɗauko basket ɗin nan ta ajiye, ta tafi ta ɗauko plate ɗin da shi kuma ya fiffito da kulolin ya ajiye plate ɗin ta, shi kuma ya buɗe kular ya zuba musu jollof ɗin taliya da ya ji haɗin kayan lambu sai tururi yake yi. Ita kuma ta zuba musu sa zoɓon da ya ji haɗin kayan ƙamshin. Ya rinƙa ba ta abinci a baki shi ma yana ci. A haka suka kammala cin abincin suka yi handala. Ta kwashi plate ɗin ta kai kicin don ta wanke, shi kuma ya nufi ɗakin sai ya ɗauko waya sai ya kira Taslim. Yana ji layinta ya shiga ya samu guri ya zauna, tana ɗagawa ya ce, "Haba, haba heartbeat, me yasa zaki min hakan? Ki tafi ba tare da kin tsaya mun yi magana da ke ba. Na kuma kira ki a waya kin kashe, haba heartbeat. Kin san yadda kike ɗaga min hankali kuwa? I'm sorry, wallahi raina ne ya ɓace, shi yasa ban tsaya ba. Dan in na tsaya zuciyata za ta iya bindiga, but I'm sorry." "It's okay heartbeat. I know how you feel. Please kar ki sa damuwa a ranki. Wallahi ina ƙaunar ki. Kar ki damu da abun da Izuddin ya ce miki. Sanda nake miki wallahi ya wuce tunaninki. Ba zan taɓa yi miki wulaƙanci ba." Hawayen da ke zubowa Taslim. "Na yarda da kai Kamal. Ina tsoron kar gaba ka juya min baya. Ba a san raina hakan ya faru da ni ba. It's okay Taslim, trust me. Zan riƙe ki amana insha Allahu, ba dan jikinki nake son ki ba. So you have nothing to worry about." "Na gode," ta faɗa tana murmushi. "Haba dai, ai ni ce da godiya heartbeat. Ni ne da godiya. Ina Anty Yusra take?" "Tana ɗakinta. Kai kana ina?" "Ni ina ɗakina." "To ka ce ina gaishe ta. Zan faɗa mata insha Allah. Heartbeat, a gaskiya kin yi min kyau yau. Wallahi kamar ba ke ba. Haba dai, Allah, I'm serious. Kai ka ce amarya. Wallahi yanzu ma da nake miki maganan nan kamar ina hango ki. Haka na rinƙa imagining abin. Kar ka damu, zan ƙara maka wani kwalliyar in ka tashi zuwa." "To shikenan heartbeat. Love you, love you too." Ya katse kiran. Yana murmushi ya fito falon. Ya je ya tarar da Yusra ta yi rubda ciki tana bin karatun Alkur'ani mai girma da ta kunna da take sauraro. Ɗago ta yayi. "Oya, zo mu je mu yi bacci rana." "Bacci rana kuma yaya?" "Eh," ya faɗa yana ɗauko ta ya hanyar ɗakinsa da ita. Akan gado ya dire ta ya janyo bargo ya rufe su. Ya motsa ta yi sarran har sai da ya ji yana neman ya wuce gona da iri ya haƙura, haka bacci yawon gaba da su gaba ɗayansu.
Ɓangaren Izuddin kuwa, na san cewa yanzu harara ta kuke da na ce zan kawo muku ɓangaren Izuddin ko? To, ɓangaren Izuddin ko, bayan ya bar gidansu Yusra, motar sai ya je ya ɗauko ta daga gidansu Ibrahim, ya wuce gida. Yana shiga ya jefar da makullin motar, sai ya dafe kai yana tunanin Taslim. Ashe haka yarinyar nan ta kuma haɗuwa? Me yasa na yi saurin rabuwa da ita? Me yasa ban bari na samu yadda nake so sosai ba? Na yi quieting. Gashi wacce na yi abun da ita ko romancing ɗinta ma ban yi ba yadda nake so, balantana in samu ma abun da nake so wacce na rabu da ita domin ita. Ya faɗa yana jan tsaki. Yanzu kamar shi zai aure Taslim, ya zan yi da tsananin sha'awarta da ya dame ni? Murmushi ya sake, ko da yake me yake damuna ma, ga Suhaima yarinya sabon jini da gani za ta yi ni'ima. Aurenta zan yi cikin wata ɗaya in huta. Kamal, kai ne da kwasar auren saurana ai, kai ne ya rage maka, kai ne da kake neman sai ka ci sauran da na ci. Ha ha ha. Ya rinka dariya, ya rinka maganganun shi na soki burutsu. Soko, let me even call her. Ya ɗauko waya sai dialing number da Suhaima ta bashi. Suhaima kuwa Izuddin na tafiya ta shige ɗaki ta daka tsalle. Alhamdulillah, na samu irin mijin da nake mafarkin samu. Ba zan taɓa nuna mishi true colour ɗina ba har mu yi aure. Da gani yana da hatimin nasara dan ya nuna a jikinsa. Yanzu zan gaya wasu Alhaji Tanimu na samu mijin aure. Mu haɗu su yi min babban sallama in fara gyara. Haka ta yi ta magana ita kaɗai tana murmushi. Ta taya umman ta tsifa, kiran Izuddin ya shigo wayarta. Tashi ta yi ta shiga ɗaki ta danna mishi busy, ta yi masa text. Bari na kira wa Suhaima, bari na kai wa Suhaima wayar. Ba ni minti 5 in shiga gidansu. Ta tura mishi, bayan minti 5 ta tashi ta yi mishi flashing ya kira. Sallama ya mata, ta amsa cikin sanyin murya. Lumshe ido Izuddin yayi yana mai jin daɗin muryarta. Ranke ya daɗe tare da naka. Dama na gaya wa ƙawata in ta ga baƙuwar numba ni ake nema ta kawo min. Allah sarki, to ta kyauta wallahi. Da tuni ma na kira ki dan babu waya a hannunki ne shi yasa. Allah sarki, ta faɗa tana masa wani gwalo a cikin waya. Dan Allah ina so ki gabatar da ni a gurin manyanki dan ina so in mallake ki nan da sati 3. In yayi kaɗan wata ɗaya, please dan Allah Suhaima, kar ki ce min a'a, kin ji? Murmushi ta yi, wata ɗaya kuma sai ka ce an gaji da ni a gidanmu? Ba haka ba ne, dan baki ga ma yadda nake son ki ba ne. Wata ɗaya yayi kaɗan gaskiya. To me yasa? Saboda gaskiya ba mu shirya ba. Wani irin shiri za ku yi? Suhaima, kina ji na? Kar ki damu, zan yi miki komai da komai. Kar ka wani damu, na san ma mai kike tunani. Duk da haka amma gwara na yi tunƙaho da wanda ma aka siya min a gidanmu ko don gudun ma gori ma nan gaba. Haka ne, amma ni kin san ba zan taɓa miki gori ba. Duk da haka gwara ma a yi min a gidanmu. To shikenan tun da kin dage. Yanzu yaushe zan zo in samu abban ku don Allah? Sai dai yayana dan mahaifina ya rasu. Ayya, Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Yanzu yaushe zan zo in samu yayan naki? Zan gaya mishi in ya zo, in ya dawo, in ya so duk yadda ma muka yi da shi zan maka flashing. Sai ka kira ni a waya in gaya maka. To shikenan Suhaima, zan iya kiran ki anjima. A'a, ka san fa ba san ma ina waya da wani ba. Ka dai bari sai na maka flashing ɗin. To shikenan Suhaima, sai ina ji ki. A'a, sai anjima. Ta kashe wayar. Wow, na kusa zama amarya nan da wata ɗaya. Dole in yi following Alhajin Alhaji Tanimu. Ok, aljihun Alhaji Tanimu. In yi wa kaina kayan ɗaki, in ya so sai na ce wa su yaya babansu ƙawata ne ya min, babansu ƙawata ne ya yi min kayan. Yes, wannan shawara ta yi. Ta faɗa ta koma gurin ummanta ta ci gaba da yi mata tsifanta. Izuddin kuwa wani daɗi ne lulluɓe shi, yana kuma ganin ya samu yarinya mai tarbiyya. Gashi ma ya nuna zai mata kayan ɗaki, ta nuna ita ba ta so. Indicating abun duniya ma to bai dame ta ba. Aka yi ta sake-sake har bacci ya yi awon gaba da shi. Yana tunanin ya ci banza, amma kuma bai ci banza ba. A kwana a tashi babu wuya. Ana kai lefen Ibrahim gidan su Taslim, inda aka yi mata kaya na gani na faɗa, akwatuna set guda biyu, shekara da tsadaddun kaya. Inda Fatima ta rinka kiran ƙawayenta suna zuwa suna gani suna sante, sai rawar kai take. Umma kuwa ta dage tana gyaran Taslim ciki da waje. Inda ta dakatar da zuwan Ibrahim ta ce ya rinka yi mata waya kawai. Ɗakin saukar baƙi ta maida Taslim, a nan take gyara ta, bata yadda ta fito in Ba ƙwaƙƙwaran dalili ba, bata barin ta fita. Inda kayan da babban ya yi mata ya samu ƙarasowa, zafafan kaya ya yi mata na gani na faɗa. Inda Fatima ta ji kamar ma ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don burinta ya riga da ya cika. Kayan Taslim sun fi na Yusra kyau. Wani kantame mai royal bed aka siya mata, inda kujerunta suka zama mai set guda biyu, blue and white. Labulayenta ma exactly irin yadin kujeran. Haka ma carpet ɗinta, abbanta ya siya kujerun da za a sanya a falon Elbrahim, lemon green da fari. Komai ma na falon lemon green da fari. Ɗakinsa kuwa gadon alfarma suka siya, Italian bed, inda ummansu kuwa ta tura maƙudan kuɗi a account ɗin ƙawanta Amatuwa, ta haɗa mata turaruka masu uban yawa. Ta siya manya-manyan show glass da za a sa ɗaya a ɗakin, sai timatiman manya-manyan da ya sa aka yi mai guda takwas da kafet ɗinsa. Bayan fentin da aka yi wa ɗakin, suka yi wallpaper mai irin design ɗin timtim da za su sa a bangon ɗakin. Fatima ita da Mashi da ankon material suka fito da shi kala uku wanda za a yi. Ɗaya material ɗin fari da head blue, inda suka raba wa ƙawayenta guda 10, ɗayan kuma pink da head fari, suka kuma raba wa wasu ƙawayen nasu. Ɗayan kuma blue ɗin material sai head fari. A haka suka kasa ƙawayen nasu gida uku. Shiri suke yi sosai sosai ba na kaɗan ba. Babu kama hannun yaro, shiri dai irin wanda za a yi biki wanda za a dinga Nana tashi a ce ba taɓa biki irin na wance ba, ba taɓa biki irin na wance ba. Ɓangaren Ibrahim ko kullum ƙara shakuwa suke da Yusra tasa. Ya kuma ji ya fara santa sosai saboda yarinya ce ita mai shiga rai, ba ta da matsala ko kaɗan. Gashi duk abin da zai mata zai haɗa ta gardama da shi, to gudun shi take. Har kiran Taslim take a waya su gaisa ba tare da ta faɗa wa Ibrahim ba, sai dai idan sun yi waya da Taslim ta faɗa mishi. Gashi komai ƙanƙantar abu ba ta rainawa, in yayi mata ta yi ta mishi godiya kenan. Ɓangaren auratayya kuwa har yanzu bai kusance ta ba, dan gani yake in ya kusance ta kamar ya zalunce ta. Ta yi ƙanƙanta a idanuwan shi, ba don kuma dan baya sha'awar ta ba, a'a. Dan tunda suka yi aure shi kaɗai ya san halin da yake shiga, musamman ma yanzu da yake kankame ta, yake lallatse ta. Dan a halin da yake ciki wallahi tallahi kawai dai Allah dai ya kaddara ya riga da yana jin tausayin nata ne. Inda Yusra ita kuma take ganin dan baya son ta shi yasa ma yake kusance ta, ya fi son in ya aure Taslim ya kusance ta. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin so da ƙauna, wanda ita Yusra ɗin ba ta jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya, domin ba a ya aka yi yana aurenta amma bai shiga can ba. Shi kuma yana jin tausayinta ne saboda ta yi ƴar ficecuwa da ita, ƴar jaririya. Ɓangaren Izuddin kuwa ya je ya samu yayan Suhaima inda suka buƙaci ya turo manyansa. Ya je ya faɗa wa abban su Ibrahim, ya shige masa gaba, aka yi komai da komai cikin mutunci da mutuntawa. Suka sa wata ɗaya don Suhaima ƙarya ta shirga wa iyayenta, ta ce musu babban ƙawarta ne baban shi ya ji za ta yi aure, shi ne ya ɗauki nauyin yi mata kayan ɗaki, inda ta haɗa su da Alhaji Tanimu suka je suka masa godiya don a haife ya haifi yayan nata Balarabe, amma shi ne abokin iskancinta. Sakin jiki ta yi da shi, ya durje ta, ya ba ta maƙudan kuɗi ta siya kayan kicin. Suka je shagon da aka siyar da furnitures, ta zaɓi waɗanda take so ya biya. A nan suka yi sallama da shi, ta ce mishi gyaran jiki za ta fara, in ta yi aure za ta rinƙa kiran shi su gaisa, idan mijinta kuwa marowaci ne za ta dawo wajensa su ci gaba da harka. A haka ta fara gyaran kanta, siya wannan siya wancan, kuɗin da ya bata ya ƙare, ta ƙara kiran Alhaji Tanimu ta ce masa kuɗin hannunta ya ƙare, ya ce ta zo ta same shi shi ya bata. Ta je ya kuma bata kuɗi, ya ce mata ya kamata ta ƙara sallamar shi, inda ta nuna mishi bata daɗe da gama period ba, ya bari za ta zo kafin nan biki, ya ƙi. A haka ta haƙura, ya kuma durzar ta sirran shi. Ashe a ranar ciki ya shiga bata sani ba. Lokacin da yake ya ci gaba da zazzala mata abubuwa, kawai abubuwa kuma suka je suka zauna suka narke. Abubuwa suka ci gaba da zama a cikin maranta. Abubuwa da yawa suka ci gaba da faruwa. Ta ci gaba da gyare-gyare bayan abubuwa sun abun nan. A ranar ciki dai ya shiga dai kan kamar yadda na sanar da ku. Ta dawo gida ta ci gaba da gyare-gyarenta. Izuddin ya kai mata lefe na gani na faɗa, domin kaya dai kuma kun san mutumin da yake harka a kwari. Inda Elbran ya taka rawar gani, shi ma ya akwatuna set ɗaya aka haɗa aka kai. Izuddin ko ya nuna jin daɗinsa a ƙasar shi ko yana so da sha'awar Taslim, yana ganin da zaran ya yi aure to shikenan zai cire sha'awar data. Tunda dai gashi abokin nashi ma ya nuna cewar ba damuwa, Har ya taya shi bikin shi, ko kuma in ce ya taya shi yin kayan aure. Mahaifiyar Izuddin sai murna take, Izuddin ya samo kamalalle yarinya da ta je gaishe ta, hijabi ta saka har ƙasa yana ja yana sharan anguwa. Ruwa ma kasa sha ta yi saboda kunya, tana jin kunya, ta gagara shan ruwa a gidan surkunaye. Lokacin da ta tashi shigowa, ta tashi fita a gidan, hijabinta yana share gida, ya share ƙofar gida, ya share layin unguwansu. Haka da aka kalli fes fes, ba shara aka yi ba kuma hijabinta ne ya share. Ni ma na ɗan ɗiga muku kaɗan ne, Allah ya ba ku ikon ramawa in kun haɗu da ni. So a nan da mu dakata, suna na Sadiq Namiji Wani, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Namiji Wani tare da ku. Mu haɗu da ku a littafi na gaba ko?